سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci. Yau muna Laraba, daren Alhamis, wanda yake 12 ne ga watan Ramadan bayan hijirar manzo sallallahu alaihi subhanahu wa ta'ala ya kara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Kafin haka akwai 'yan tambayoyi a taƙaice. A mishi bayanin bambanci tsakanin tauhidi da kuma fikihu. Wannan ayi makaranta za a je a zauna. Bambancin tauhidi da kuma fikihu. Amma cikin sakan, tauhidi shine duk ilimin da ke da alaka da kaɗaita Ubangiji. A taƙaice kenan, takaita Ubangiji da halittu, cewa Allah shi halicci kowa da komai, duk abin da ke cikin sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu da abin da muka ne kawai ya halicce shi. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Har ma abin da kai Allah ne ya halicci abu. Wannan kenan. Shi ko fiqihu ilimi ne da ke da alaka da ainihin hukunce hukunce na shari'a. Ina fata an gane. Sallah, azumi ma ya dan ƙara nashi dan ya amfana. Kila mai gidan nashi marowaci ne wanda ya aiko shi. In gwamnati ne kuma dama haka aka saba. Ko kuma ya ce a bashi invoice din empty, shi zai je rubuta da kanshi. To ya matsayin wannan abun, ya halatta? Allah Bakar, ya halatta? To gaskiya amsa shine bai halatta ba, saboda abin da zai rashin gaskiya ne a ya bar wannan abu. Dan haka aka system din namu haka yake, shi yasa ake cikin wahala. Komai an gina shi akan ƙarya. Ala ayyi halin dai wannan haramun ne. A illa iyaka in haka ne aka aike shi, shi ya je so da kuɗin shi, ke zama shi kuma ya sayarwa gwamnatin. Ina fata an gane. Amma a bashi kuɗi ya je ya so kuma ya wannan abun ba daidai ba ne ba. Sai dai ce ku bari zan na so muku. Kaga wannan ya zama kasuwanci kenan, ya saro ne ya sayar, wannan ya halatta. Amma matuƙar an baka kuɗin shi kenan, yanzu ba naka ba ne ba, yanda aka saya haka zaka ainihin sayar musu, sai dai kuɗin wahalar da kai kuma ka ci a biya ka. Allah ya sa mu dace. Sai wannan kuma yana tambaya wai me a mishi bayanin dalilin da yasa aka saukar da suratul haka Allah ga dama saukar da kayan shi. Sai ka mana bayani me dalilin da yasa aka saukar da sauran surar da bismillah. An gane ko? Babu wani abu, duk abin da malamai suka tattauna duka ijtihadi ne, babu nasi karar, annabi bai faɗi dalili ba. Shi kuma Qur'ani a tawakkuf ne, abin da annabi ya ce sahabbai su rubuta shi suke rubutawa, ko ɗigo ɗaya ba su ƙara ba. Ina fata an gane. Shi yasa lokacin da Sayyidina Abubakar ya zama khalifa, Allah ƙara masa yarda, sai aka je yaƙi aka kashe aramomi har guda 70 hafizan Qur'ani. Sayyidina Umar ya ce to fa akwai matsala, in aka ci gaba da kashe aramomin nan kar Qur'ani zai samu matsala, ya kamata tattara Qur'anin wuri ɗaya a matsayin mushaf, dan da babu shi a dunkule a buɗe, sai dai yana cikin kwakwalen mutane da kirazan hafizai, da kuma wani yana da sura kaza, wani yana da sura kaza, wani yana da sura kaza, amma a tare wuri ɗaya in dai ba kwakwalwar mutane da zuciyarsu ba babu shi. Sai na Abubakar da ce shi ba zai yi ba, ke ba zai abin da annabi bai yi ba. Shi da kanshi ya ce sai na Umar bai gushe ba yana bani shawara, ni kuma yana ta addu'a har sai da Allah ya nuna min magana Umar ita ce daidai. Yasa sahabbai suka ijma'i kaf ɗinsu aka a tara Qur'anin ku ɗaya, babu sahabi ɗaya da ya ce bai yadda ba. Ke sa zama ijma'i ne na sahabbai, ijma'in sahabbai kuma addini ne. Ina fata an gane. Ka ijma'in Abubakar da Umar da Usman da Ali ma addini ne. Su hudun nan su yi ijma'i kan abu, idan ka bi su har aljanna kuna tare insha Allah. Tara Qur'ani akwai ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul Tauba, laqad ja'akum zuwa ƙarshe, sai zanto an neme shi a wurin kowa an rasa. Akwai hafizai sun haddace suratul Tauba, amma wake da ita a rubuce babu.
Kuma saboda amana fa na ilimi, wajen kai arama ne ba za ce je ka rubuta ba, a sai dai a kawo takardar da haka aka rubuta a lokacin annabi. Ba a son haddanka, ana son rubutacciya wanda annabi sa aka rubuta, yana faɗa suna rubutawa. Kuma sai an samu mutum biyu kafin a karɓa. Idan ka kawo suratul baqara, gashi ina da ita tun lokacin annabi da rubuta, sai a ce to wa yake da irin ta mu gani, in kai kaɗai ne ba za mu karɓa ba. Haka ko suratul kausar, inna haɗina kal kausar, sai an samu shaidu daga biyu abin da ya sama. Ko da hauni hafizi ya ce eh fa haka ne, a kawo mana ita a rubuce. Shi ma ciyaman ɗin kwamitin Zaid bin Thabit, shi ma hafizin Qur'ani ne. A da Abubakar da Umar ɗin duk hafizai ne, amma sai sun ganta a rubuce wanda annabi ya san rubutun. Da aka nemi ƙarshen suratul Tauba aka rasa, a wajen sahabi ɗaya aka same ta, ko ba shi da shaida, shi shi kaɗai ne, ba a samu wanda yake da ita ba. To kusa abin da ya faru sai aka karɓa. Me yasa aka karɓa? Ki a gabana aka yi annabi ya biya ka, ni ne shaida. Bai hude ko bai da shaidan da zai karyata wannan. Aka ce ya ka. Bayan an watsa annabi ya kira shi, kai baka wurin fa ya aka yi? Ya ce haba ya rasulullahi, muka gaskata ka akan labarin sama sai kan wani bai hude. Alaihi salatu wassalam ya ce na rantse da Allah na san ka biya shi. To shine sai annabi ya ce shaidan wane ya nuna shi, shaidan shi shi kaɗai shaidan mutum biyu ne har tashin kiyama. To auren shi kuma aka samu abu. In ba Allah ba zai shirya wannan. To a taƙaice dai suratul Tauba an saukar da ita haka annabi ya ce a rubuta ba bismillah. Malamai sun yi maganganu da yawa, ba zan kawo ba saboda ba hadisi ba ne ba. Ɗaya daga cikin bara'a, bara'atun min Allah wa rasuli, ba mutunci tsakaninmu da kafirai. Ina maganar bismillah kuma kawai yaƙi ne, ko ku bi Allah ko a yaƙi. Sau yadda suke sahabbai rashin mutunci a Makka. To saƙo ne zuwa ga Qurayshawa. Ta ka ce irin wannan wasiƙan ba ta ba buƙatar bismillah, amma duk maganganu ijtihadin malamai ne. Amma me yasa aka yi annabi bai faɗa ba? Allah ne ga dama. Qur'ani shi zama akwai suran da ba ta da bismillah, kuma abun ma abun sha'awa. Haka ne a ran sai ta zama ita kadai ba ta da bismillah, ran ta daɗe ita kadai. Wallahu ta'ala ala wa alam. Wannan tambaya ne wanda yana alaka da wasu kungiyoyi, ba na samun sa irin wannan abu. Inda a ce tekun duniya gaba ɗaya zai zamo tawada a dinga rubuta kalmomin Allah da su, da tekun ya ƙare, kalmomin Allah ba su ƙare ba. Ko da za a ƙaro wani tekun irin wannan zai sake ƙarewa. To waɗanne kalmomin Allah ake nufi? Ai saboda yawansu ne ma yasa ba a san su ba. Qur'ani gaba ɗayan shi kalmomin Allah ne, kuma ɗaya ne a cikin tiriliyon na kalmomin Allah. An gane ko? Lawul mahfuz gaba ɗaya kalmomin Allah ne a ciki. Kalmomin da Allah ya da annabawa wanda yake da mala'iku da duka kalmomin Allah ne. Halittar samai da ƙasai duk da abin da ke cikin su kalmomin Allah ne. Wasu kalmomin kuma ba a san su ba, ke sa ce ba za a iya rubuta kalmomin Allah ba subhanahu wa ta'ala. A taƙaice dai shine ma'anan wannan ayar. Wancan tambayan da kai kuma na shi wannan kwamitin marayu, amma muna ba da shawara 'yan agaji kuma su dinga zagawa kusan suna neman taimako tunda Ramadan din ya fara nisa. Madala cikin masallaci wani zai zaga kare wuce mutum ɗaya, kuma kare bi gaban masu kyamara. Malam, za mu shiga karatu kai tsaye insha Allah. Mai Allah ya ce? Wa aya ta 14 muka tsaya ko? Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Ayan bayan ta nake so, inda ni ana Allahu.
إنني أنا الله.
Ga da sallah ko abu ɗaya da ya rage na so mu ƙarisa jiya shine idan mutum bai yi sallah ba lokacinta ya fita, to zai fara yin ta ne kafin yayi wacce ake ciki, ko kuma zai yi wannan ne sannan yayi wannan?
Kun gane tambayar? Alal misali, kai ne ba kai sallan isha ba har asuba ta yi, ka zo sallah asuba sai ka tuna sai ka yi isha dole kafin ka yi asuba. Malamai sun tattauna wannan matsalar. Masaban Imam Malik, duk da Abu Hanifa shi kaɗai yake da ra'ayin a cikin su hudun cewar in dai wannan lokacin da zai fita dole ka Shafi, Allah mishi rahama, shi kuma ya ce a'a, babu laifi ka yi wannan sannan ka yi wacce ake bi. Ya ce idan lokaci zai fita ko in za ka rasa sallar jami'i. Kun gano wani abin da kyau? Abu Malik ya kawo wannan matsalolin a cikin Fiqh Sunna. Ina tuna wata ran wannan matsala inda na fara saninta a wajen wani daga cikin malaman Sheikh Abdurrahman Ibrahim. Muna tafiya daga sai muka tsaya za mu yi sallan isha, ba mu yi magariba ba, ya zama mutum masallacin an fara sallan isha, sai ce mu shiga mu bi jami'in isha, in an gama mu zo mu yi magariba. Na ce a shakai ba a wannan ci ana yi, in mun yi sallah sai mu tattauna. An gane ko? Da muka zo kuma muna tattaunawa, ya bani references, ƙarshe muka zo muna bincike na gano mazhaban Shafi'iyya ke da wannan ra'ayi. Ina fata an gane. To a nan shine idan har lokaci zai fita, ni ma na fi ba da fatawan ka yi wannan sallar sannan ka rama wacce ake bin ka. Amma in lokaci ba zai fita ba, wajibi ne ka fara yin wacce ake bi kafin ka ainihin wannan. Su Imamuna Malik suna ganin fa ko kana cikin sallah sai ka tina ana bi na sallah, ta wannan ta ɓaci, dole sai ka biya sannan kai wannan. Shine mazhabar mu ta Malikiya. To a taƙaice dai in ka haɗa mazhabobin gaba ɗaya, natijan da zaka fita da shi, wanda da shi muke fatawa matsayin mu na ɗaliban ilimi, in lokacin wannan zai fita to ka fara yin ta. In kuma lokacin ta ba zai fita ba, ka fara biyan wacce ake bin ka, ko ɗaya ne ko biyu ne ko huɗu ne, sannan ka zo ka yi wannan wacce ake cikin lokacin ta. Yana fata an gane. Wannan shine ƙarin bayani. Allah ta'ala ya sa mu dace. Me Allah ya ce?
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Allah ce inna sa'ata, lalle tashin kiyama, atiyatun, mai zuwa ce. Sai ya kawo ta da ismul fa'il, ya ce atiyatun, mai zuwa ce, bai ce ba za ta zo. Akwai bambanci tsakanin za ta zo da kuma mai zuwa ce. Kun san bambancin su? Idan aka ismul fa'il to ya zama ƙarfin shi ya fi na aiki. Misali a ce wani maut, bai ce ba ta tazuqul maut, sai ce za'iqatu, mai ɗanɗana ce, ba wai za ta ɗanɗana ba. Ina fata an gane. Shine inna sa'ata mai zuwa ce, babu makawa, babu shakka. Allah ce wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Tabbas kiyama za ta zo kuma tabbas. Sai Allah ce akadu ukhfiha, saura kaɗan in ɓoye ilimin ta nima a wurina, in ji Allah. Yanda Allah ke ɓoye ilimin tashin kiyama, ya ce akadu ukhfiha, saura kaɗan ni kaina na ɓoye wa kaina iliminta, saboda tsaban yadda yake ɓoyewa. Kisa duk inda aka tambayi annabi wa yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, ya ce me? Qul inna ma ilmuha inda rabbi ko inda Allah ko wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. A wani guri ce wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib. Ba wanda ya san tashin kiyama. Shi yasa mala'ika Jibrilu da ya zo ya tambayi annabi alaihi salatu wasalam cikin hadisin Jibril, ya ce da shi mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Mai tambayan bai fi mai tambaya sani ba. Bi ma'ana ni da kai duk ba mu sani ba, shine ma'anan magana. Ba wai cewa duk ilimin mu ɗaya ba, na ni da kai duk ba mu sani ba, shine abin da annabi yake nufi. Idan Balarabe ya ce da kai mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, bi ma'ana da mai tambayan da wanda aka tambaya ba wanda ya sani, shine ma'anan magana. To sai ya ce annabi ya ce da Jibrilu, kai da ka tambaya ba ka sani Ukhfiha, ni kaina saura kaɗan na ɓoye wa ainihin kaina iliminta. Wasu malamai suka ce akadu ɗin ana nufin uridu ukhfiha, suka ce domin kada yakan zo da lafazin da ma'anan uridu. Imam al-Qurtubi har ya kawo magana Imam al-Anbari wanda ya kafa hujja da wani baiti, ya ce kadat wa kittu wa tilka khairu iradatin. Yace kadat ai aradat, ina fata an gane, bi ma'ana ta yi nufi. Yace wa kittu, ni ma na yi nufi. Yana magana akan bebi shi ne can wasu laraban jahiliya. An gane ko? A taƙaice dama shi larabci wani abun mamaki game da larabci fa, shi in aka yi jayayya akan wata kalma sai a koma fa khairun wa in sharran fa sharrun. Ba abin da zaka aikata wanda ba za ka gan shi ba ranar gobe kiyama. Shine litujza kullu nafsin, dan a saka wa kowace rai bima tas'a, da abin da ta aikata. Kisa kada mutum ya ɗauka cewa wa duk abin da yake ana Allah ba zai tambaye shi ba. Wallahi sai an yi bayani filla filla, daki daki. Mulkin da kai sai ka yi bayani, shugabancin da kai sai ka yi bayani, iyalanka ma sai an tambaye ka yaya kai kaza, yayi kai kaza, maganganun da kai komai an rubuta. Ma lafizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Ba kalmar da zaka furta face raqibu atidu yana wurin. Raqibu atidu fa mala'ika guda ɗaya ne, ba mala'iku ne guda biyu ba. Raqibun atidun din sunan mutum ɗaya ne, su biyu ne amma duk sunan su iri ɗaya. Raqibun atid a hannun hagu, raqibun atid a hannun dama. Dama da hagun duk sunan su guda ɗaya ne. Wasu na ɗaukar raqibu daban, atidu daban. A raqibun atid inda ɗaya ne sa ce raqibun wa atidun. Ina fata an gane. Duk malaman tafsiri ba su da saɓani, raqibun atidun suna ɗaya ne. Sai sun rubuta. Ba lafazin da za ka yi in ka kai shiru ba ka yi magana ba to ba sa nan. In za ka ce tak ke suna wurin. Duk abin da ka faɗa sun rubuta. Kuma saboda wani rahama na Allah fa, idan ka faɗi alkhairi ko ka aikata alkhairi, shi wannan raqibun atin na dama shine shugaba, kawai sai ya rubuta. Idan ka yi aikin sabo, shi na hagu shine mai rubutawa, amma sai ya nemi izini, ya ce in rubuta. Ba Allah so ce ka tuba, sai ce dan ba shi mintuna ko zai istighfari. Shi yasa ake so kai waita istighfari. Akwai abin da kai baka ma san kai ba, kana yi sai a goge shi. Annabi ce in ka ce astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, duk laifin da kai an gafarta maka, duk kaba'ir zunubi da kai an gafarta maka. Kalma guda ɗaya tak in ji annabi alaihi salatu wassalam. Sakan nawa za ka yi? Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Kana faɗan wannan duk laifukan da kai sai a ce to a goge. Shi yasa sai ya nemi izini kafin ya rubuta. Allah ce da za a tashi kiyama ne litujza kullu nafsin bima tas'a. Sai Allah ya ce me?
فلا يصدنك عنها من
Qad bayyana lakum al-ayati la'allakum taqilun. Ku sani mu muke raya ƙasa bayan ta mutu. Yanda ake ruwa ciyayi su tsiro, to haka tashin kiyama yake. Duk wanda ya mutu sai ya taso. Ba mutum ɗaya da zai riƙe, ba wata rai mai numfashi face ta mutu. Mutane ne ko aljanu da dabbobi kaf za a mutu. Duk abin da ke ban ƙasa ana busa ƙahon da shi kenan. Shi kuma ya sa a baki kullum jira yake a bashi izini, yana ta hararan kowa. Allah Allah yake a bashi izini. Allah kuma ya ce mishi saurara ba yanzu ba. Annabi ce ƙahon yana bakin shi yana jira kawai a ce ya hura. To sai Allah ce sai a sake busa na biyu kuma sai kowa. Allah sai kwatanta shi da yadda ake ruwan sama, ciyayin da suka mutu gaba ɗaya su taso. Yasa Allah ce wallahu ambatakum min al-ardi nabatan thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhrajan. Allah shi tsiro da ku daga cikin ƙasa, saboda annabi Adam daga ƙasa aka halicce shi. Sai shi baya aikin alkhairi, kullum sabon Allah yake, amma kuma ya san Allah gaskiya ne. Ya sani a Taura an faɗi lalle akwai Allah, akwai mutuwa, akwai hisabi, akwai wuta da aljanna. Sai tara 'ya'yan shi manya, to ni fa in na mutu ga wasiya. Ina fata an gane, waɗanda suke binka akan son zuciyanka, wallahi wanda baka tsammani sai ya riga ka shiga aljanna. Wanda baka tsammani wallahi tallahi sai zo ya wuce, akramakallah sai kun zo. A Kana musu nasiha daga nesa nesa, an gane ko? Kana kuma bi da addu'a bisa laysa alayka hudahum wala.
وما تلك بيمينك يا عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب.
Atsa zuciya, Annabi Musa yana saurara, sai Allah ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa. To abin da zan tambaye ku a nan, ina matar da yaran ko suke? Dan ya ce ku dan jira ni ina zuwa, ya ji an shiga wani sabon fim, episode kala kala, ina matar kuma gashi cikin dare suna jira a kawo su tasu ji dumi. Hasken wuta sai dawo da hasken imani. Ina fata an gane. Ya tafi neman hasken wuta, ya dawo da hasken imani. Ya tafi neman annaru, sai dawo da annuru. Allah kenan. Ta bisa irin wannan ka'idan, Allah shi ya san yadda ya da su, duk yadda suke a gumba abin da zai same su. Ka ɗauki Hajara da Annabi Ibrahim, a lokacin da ta haifi Annabi Ismail yana jariri, dalilin samun ruwan Zamzam kenan, dalilin kawo ta. Babu ruwa a wajen kwata-kwata sai duwatsu, babu mutane kuma a gun. Dalilin fara zaman mutane a gun kenan, masu wucewa yan kasuwa suka ga kuma ga ruwa a nan, sai aka fara tsayawa ana faru da Hajara da Annabi Ismail, to haka zai faru da mata Annabi Musa. Duk abin da ake shi yana can, Allah zai sa mata nutsuwa, mala'iku kuma suna ba su kariya, ba abin da zai taba su. To sai ya ce wa matilka beminika ya Musa. Bayan an gama mishi wa'azi, an gaya masa innani ana Allahu, an bashi tauhidi da wane ne, zaka ce me kuma ke hannunka? Wa ma tilka biyamini, me ke hannun daman ka nan, me kake riƙe da shi? Allah bai san abin da ke hannun daman shi ba ne. To shi Annabi Musa sai ba da wata amsa, bari ku ji. Yace qala hiya asaya, ya ce ita ce dai wannan saddantawa, shine fassarar shi, ita ce dai wannan saddantawa. Alaihi salatu wassalam, a cikin littattafan sunan aka tambayi annabi, aka ce dangane da ruwan teku, fil bahari, ruwan teku, ka san gashi da test na gishiri, za a yi alwala da shi ko za a yi kaza? Ya ce huwa tuhuru ma'uhu, ruwan teku ruwa ne mai tsarki. An iya abin da aka tambayi annabi kenan, amma sai ce alhillu mai tatuhu, mushen cikin shi kuma halal ne a ci. Kaga bai cikin abin da aka tambaye shi. Ina fata ce hiya asaya, ita ce dai wannan sandar tawa, a tawakkau alaiha, ina dogaro da ita a wajen tafiya ko ina kuna da manya suna da ita, sai ga an dan ware an ta koma wani dan ƙaramin dakali haka an zauna. Sai ce wa ahushu biha ala ganami, daga cikin amfanin kuma wannan sandan ina karkaɗo wa ainihin dabbobi na ganye don su ci. Wale fiha na daga cikin, shi yasa malamai suka ce na daga cikin fa'idan sanda, kana kare kanka daga abokan gaba da ita. Haka ne ko ba haka ba? Sannan kuma tana taimaka maka wajen kashe wani mugun abu. Sannan kana dogaro da ita in ka gaji, ko kuma kana dogaro da ita in ka tsufa. Ke ki takar kuntu amshi ala rijlaini mu'tamidan fasirtu amshi ala al-ukhra. Yace daga baya kuma na koma ina dogara sanda saboda shekaru sun ja. To shi yasa na daga cikin fa'idan sanda ana riƙe ta a lokacin huduban juma'a. Ina fata an gane. Saboda wannan matsalar, waɗansu malamai sai su ce bidi'a ne ya riƙe sanda lokacin huɗuba. An tashi an ga dattawa suna yi ayyuhan nas da sandan shi. Ba bidi'a ba ne ba. Ku fahimci wannan abin da kyau. A mazhaba na Malikiya da Shafi'iyya da ainihin Hanabila, riƙe sanda sunna ne a sallah. Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Ya haddace hadisi miliyan 1. Imam Ahmad hadisi miliyan ya haddace. Ta kai hadisi nawa ka haddace? Kun gane wannan abin da kyau? Masaban Abu Hanifa ne suka ce a ba a riƙe sanda sai dai in limamin tsoho ne, akwai buƙatar jingina da wani abu. To Imamun Nawawi a cikin Almajmu wa Sharhul Muhazzab da ya kawo hadisin Hakam wanda ya ce ya ga Annabi ya dogara akan sanda yana huɗuba, ya ce muttaki'an ala qausin aw asan fa hamidallah wa asna alaihi. Annabi ya gode wa Allah, ya bi Allah, ya huɗuba, ya riƙe ainihin sanda. To shi yasa za ga a cikin malaman mu ana a gidan Ahlus Sunna, Dr. Bashir Al-Furqan yana riƙe sanda yana huɗuba, kuma hadisi ya karanta a Madina da digirin shi da masters da PhD duk akan hadisi yayi. An gane ko? Da zuwan nan bai san sunna da bidiya ba. Kawai yan zafin kai ne, komai a ce bidiya ne. Imam Al-Albani shi yana bin ra'ayin yan masaban Abu Hanifa da suka ce ba za a yi ba. Shi yasa Ibn Qayyim Al-Jawziya ya ƙarfafa wannan magana shi ma akan teki. To amma mazahib jamhurin malamai sun ce za a yi. To Bin Baz, Allah mishi rahama, Al'allama Ibn Baz sai ce duk limamin da ya riƙe sanda a huɗu ban Juma'a fala haraja, wanda bai riƙe ba fala haraja, wanda ya riƙe babu laifi, wanda bai riƙe ba babu laifi, ba wanda za a ci ya bidiya. Wannan shine fatawan da Bin Baz ya bayar, shugaban fatawan Saudi Arabia gaba ɗaya, wanda ba taɓa mufti ma irin shi ba, wanda suke fatawa ma ba sa tsoron sarakuna. Shi sarakunan ke tsoron shi, sarakunan suke a lokacin shi. Ina fata an gane. Shi ana taro sarki ke zuwa ya gaida shi, ba shi ke zuwa ya gaida sarki ba. To da tsaban sun tsaya da kafafunsu. Shi yake da open check a gwamnati, sai ka zo ya baka wani wata rai ba wani kwantenan Qur'ani. Aka ce Bin Baz in suka je fa Najeriya sayarwa suke, shi ba a kawo mishi gulma, shi kuma ka'idan Bin Baz kenan. Aka ce Bin Baz su je su raba a karanta, wallahi sayarwa suke. Ya ce an samu fa'ida guda biyu, shi ya samu kuɗi, wannan ya samu Ƙur'ani ya karanta, saboda kar ka ƙara dawowa, ya toshe ƙofa. To amsan da ya ba da ya ce duk wanda ya riƙe babu laifi, wanda bai riƙe ba babu laifi. Ina fata an gane. To a hankali za a na gane matsalolin. Sai Allah ya ce mi?
قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى.
Bayan Annabi Musa ya amsa tambayan da aka mishi, me ke hannu kai ce sanda ta ce, sannan kuma ga ayyukan da nake da wannan sanda, sannan kuma ina da waɗansu buƙatu ma na daban a cikin sandan nan wanda babu lokacin da zai ta lissafawa. Ƙala, sai Allah ce da shi, alqiha ya Musa, ya Musa, wurgar da wannan sandan da ke hannunka, wurgar da ita. Fa alqaha, ta ce kawai sai wurgar. Ke sa ka ce fa alqaha ba ce ba wa alqaha. Dalilin kawo fa'ul littaqib a nuna saurin wurgar wanda yi, babu wani jinkiri, kawai sai wurgar. Yasa ka ce fa alqaha ba ce ba wa alqaha. Fa alqaha, sai wurgar da sandan. Fa idha hiya hayyatun, kawai sai gashi ta koma macijiya. Tas'a, tana irin tafiyan macijin nan, tana tafiya tana ainihin motsi yadda ne maciji ke tafiya. Kala, sai Allah ce da shi, khuzha wala takhaf, kama ta kar ka ji tsoro. Ina Allah ce falan mara haka annaha janun walla mudbiran walam yaqib. Da ya ga kawai ta koma macijiya tana abin nan, kawai sai ya juya a guje, ya ari na kare. An gane ko? Allah ya ce walla mudbiran walam yu'aqib, ko juya ko waige ba yayi.
Allah ya ce ya Musa aqbil wala takhaf innaka minal aminina. Ya Musa dawo, kar ka ji tsoro, kana cikin amintattu. A wani aya kuma inni la yakhafu ladayya al-mursaluna. Ya Musa gabana ai manzanni ba sa jin tsoro. La yakhafu ladayya al-mursaluna, annabi ba jin tsoro ai. To kaga a nan sai malamai suka ce Annabi Musa da ya ga ta koma macijiya, ɗabi'a ce ta ɗan adam a ji tsoron maciji, shi yasa bai saba wa Allah ba. Laifi ba. Da nan malamai suke raddi ga yan Shi'a, suka ce wai sayyidina Abubakar a lokacin da ake cikin kogon Hira, a kogon da suka buya da Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da za su hijira zuwa Madina, da kafuran Makka suka zo suna neman su, sai ga su a bakin kogon. Abubakar hankalin shi ya tashi, ya ce inda wani zai sunkuya ya ce zai gyara takalmin shi, wallahi zai gamu. Sau da suna cikin kogo mutum na tsaye, kaga ba zai san me ke ƙasa ba. Annabi ya ce ya Abubakar, me yasa kake tsoro? Ya ce ma baluka bisnanillahu salisuhuma, me kake tsammani da mutane biyu da Allah ne na ukun su? Shi yasa Allah ke cewa in huma fil ghari id qala li sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. A lokacin da suke cikin kogo, annabi ya ce wa abokin shi, Allah ya ce Abubakar abokin, lokacin da suke tafiya da annabi rahama alaihi salatu wassalam, Abubakar in ya shiga gaban annabi ana tafiya sai dawo gaban shi. Ya ce saboda idan yana gaban annabi sai ji kamar wani zai fito ta baya, idan yana gaba ya ji kamar wani zai zo ta gaba, sai kasa ma ina zai tsaya, tsabar kaunan da yake manzon Allah alaihi salatu wassalam. Sannan wani munafiki yana fiki fiki da ido ya zo yana tuhuma Abubakar as-Siddiq in ban da halaka. Allah ya sauwaƙe. To ana aka ce kuzha wala takhaf, kama wannan ula za mu mai da ita kamanninta na farko. Da ya je zai kama kawai sai ta koma sanda. Kisa Allah ce sanu'idu hasirata halula, da sannu za mu maida ta ainihin suranta na farko. Sai Allah ce wa mum ya daka, ka tattara hannunka ila janahika, ka shigar da shi cikin hamatanka, takhruju bayda, da ka fidda shi yana haske, yana yalki yadda ka san walƙiya, haka hannu Annabi Musa yake. Da yayi haka in ya fidda hannun shi sai ga koma kamar hasken rana ko hasken farin wata, irin yana innani ana Allah, innani kaza kaza, fa abuduni wa aqimi salata. Kaga wannan training na zuciya ake mishi. Bayan an gama ainihin masa training na zuciya, an dasa masa imani da tauhidi, sai aka zo ana masa kuma training na zahiri, yadda zai tinkari abokan gaba, zai tinkari Fir'auna, ya zai tinkari shugabanci, ya zai tinkari rayuwa, akwai gwagwarmayar da ke gaban shi, sai da aka shirya shi. Kuma annabi kafin ya fara wa'azi ba sai da Allah shirya shi. Da farko sai da ya masa ilhama, ya bar cikin Makka ya koma kogon Hira, ya zauna kwana ce yana ibada. Alfazazi a cikin shirina ya ce bai gari hira'i mufradan ya tahannas, ya kaɗai ta a kogon Hira shi kaɗai yana ta ibada. To saboda mai shirya kanshi, daga nan kuma aka fara masa wahayi, ba ce wa'azi ba, aka ce dinga sallan dare. Kumin na mutanen mu fa a yau, bari ku jin da aka yaƙe mu harbin tafkir, an yaƙi kwakwalan mu. Da an ce ai wani zai tsaya takara, sai a ce akwai kaya a hannun shi ne. Wallahi tambayin farko da ake, kuma talaka ke tambayin fa, wai yana da kaya? A ai bai da kaya, kana na kurba da shi ba zai ci ba. Shikenan sun gama da ku. Har ka riga ka yadda ma kawai. Azzalumai da mutanen banza su yi ta mulki inda suna ɗakuna a da. Duk wanda aka harari zai zamo sarki, za ga ana mishi training na musamman. Da ya zamo sarkin ba abin da za a koya mishi, dama ya iya. Da yadda ake magana, da yadda ake tafiya, da yadda ake murmushi, da yadda ake tsumewa, duk ba abin da bai iya ba. Training ake mishi. Ka ɗauki queen ta Ingila, Elizabeth, wacce ta mutu, ko primary school ba a kai ta ba, bata taɓa zuwa aji ta zauna ba, saboda a bata training. Ita a gida aka karantar da ita, bata taba zuwa ta makaranta ba, sai dai malamin ya zo gida ya karantar da ita, saboda kar ta shiga cikin yara su ɓata mata yadda aka tsara mata rayuwanta. Abokanai, ina fata an gane, saboda ana harin ga abin da za ta gani. To shi yasa Annabi Musa Allah ya shirya shi tukunna kafin ya kai ga cewa zai bashi manzanci. To an masa shiri na tauhidi, an masa tireni. Shi yasa kaga sojoji su suke da ɗabi'a, na'am, da al'ada na tireni.
Soja an masa tarbiyya ne akan yes da kuma no. Kun gane ko? Amma game da shugabanci komai yes sir ne kawai. In dai wanda yake sama da shi ne, yes sir ne, babu no a ciki. Na taɓa ba da misali, muna tsaye da wani babban soja a Lagos, muna magana, sai kira wani soja, "Wane, come here." Ya zo, sai ya ba shi key ɗin motar shi, shi gyara masa parking. Ni ne ma na ce parking ɗinka nan bai yi ba. Sai ce ya kira ce ya ba shi key, ashe bai iya mota ba. Wannan a gaba na kai wannan abu. "Wane, come here." Ya zo shi, "Ga key, je ka gyara mai mota." Sai karɓa ya tafi, ya buɗe mota shiga kawai, sai ya zauna ya riƙe steering ko biya. Amma sai dai ka tara munafukai da magulmata da wane ne da kawai shine shugabanci da zalunci da cin dukiyar mutane. To bayan an gama wannan abun gaba ɗaya, sai Allah ya ce mishi me?
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Allah sai ya ce da shi, "Idhhab, ka tafi, ila fir'auna, zuwa ga fir'auna. Idhhab ila fir'auna, tafi zuwa ga fir'auna." Mun shiga wani sabon episode kuma yanzu. Kaman ka ce saboda me? Allah ce innahu taga, fir'auna yayi ɗagawa, ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne rabbunku fa babban, wancan ɗin ƙarami ne. Shine ma'anar magana. Ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku maɗaukaki. In ma akwai wani to ƙasa da ni yake. Walance shi. Me zai faru? Sai Allah kai mu gobe insha Allah, lokaci yayi. Abin da muka karanta ne dai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah mana afuwa. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta. Na'am, na'am. Akwai takarda da wayan agaji suka kawo na jihar Gombe dangane da Hajj operation. Kusan suna aiki a iyakar duk lokacin aikin hajji, suna neman taimako kusan duk Najeriya ne. Tun muna Lagos muna karanta irin wannan takarda. Za su zaga dai su nemi taimako. In so ciyaman sai a ware ranar da za su nemi nasu da na ranar taimakon marayu.
Dama na kai yau na marayu kuwa.
To sai ku coordinate tsakanin.
Sai su
Na'am.
Taimakon marayu an kawo yadi 30 da alkur'ani guda 10.
To wani ya kawo yadi.
Taimakon da aka samu na kuɗi kuma an samu 8,970.
Na'am. An kawo yadi guda na?
30.
Yadi 30 wani ya kawo fi sabilillahi ga waɗannan marayu da kuma me?
8,970.
8,970. Allah saka musu da alkhairi. Jazakumullahu khairan, baraka fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.